Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ni ne naku har kullum, ni ne dai na sake dawowa. Jama'a, wallahi har gobe akwai na Allah, har gobe akwai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana wa Allah, kana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tama ni sharing ɗin bidiyon nan. Domin wannan bawan Allah da kuke gani, abin da ya yi, wallahi ya kamata a jinjina mai. Ya kamata a jinjina mai. Domin ba kowa zai iya yin shi ba a wannan rayuwar da muke ciki, jama'a. Wallahi har gobe akwai na Allah. Wannan bawan Allah da kuke gani gashi nan tare da police ɗin nan, sana'ar POS yake yi. Sana'ar POS ita ce sana'ar shi, sana'ar da yake yin kenan. Kimanin shekara ɗaya wannan bawan Allah, wani tsohon custom ya zo gurin shi ya yi withdraw ɗin kuɗi. Ya zo gurin shi ya yi withdraw ɗin kuɗi naira dubu, ya yi mai transfer ɗin kuɗi zan ce naira 10,000. Custom ɗin nan ya ɗau naira 10,000 nan ya bashi, mai POS ɗin nan ya ɗau naira 10,000 ya miƙa mai. Bai ga alert ba. Bayan ya wuce, kai, Najeriya kenan. Wato har yanzu akwai na Allah. Wallahi komin lalacewa akwai masu ƙaunar Allah, akwai masu zuciyar annabawa, jama'a. Bayan custom ɗin nan ya wuce, shi wannan bai ga alert ba. So daga baya, bayan custom ya ba custom 10,000 ya wuce, kawai sai yake ganin alert yana shiga wayan shi. Kun san nawa ya gani? Kun sani? Kai, inna lillahi. Abin da ya gani naira miliyan 100, 100 miliyan. Abin da wannan custom ɗin ya tura mai ba tare da ya sani ba. Naira miliyan 100. Zai tura mai naira 10,000, ya tura masa naira miliyan 100. Yanzu domin Allah, a wannan yanayin da muke ciki, gaskiya cikin mutum 10 da wuya a samu mutum biyu wanda za su aikata wannan abin. Kimanin shekara ɗaya, bawan Allah nan mai POS ɗin nan ya tashi ya garzaya ya nufi police station ya yi report cewar gashi wani zai mai transfer, ya tura mai naira miliyan 100, zai tura mai 10,000. Ya yi report kimanin shekara ɗaya ana cigiyan wannan custom, ana neman shi har tsawon shekara ɗaya. Sai gashi Ubangiji Allah ya sa ana ta sanarwa a gidan rediyo da sauransu. Sai gashi Ubangiji Allah ya sa ya samu wannan sanarwa da ake yi. Jama'a, jama'a, har gobe akwai na Allah. Wallahi jama'a, har gobe akwai na Allah. Akwai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba fa, naira miliyan 100. Wanda in wani ne daga nan zai fara lissafin rayuwar da zai yi da wannan kuɗin. Daga nan ma zai bar garin da yake ya canja gari kawai, shi kenan shi ya samu. Amma wannan bawan Allah ya dawo da kuɗin nan naira miliyan 100. To kaga har gobe akwai na Allah. Shi yasa ɗan uwa, duk abin da za ka yi, ka aikata alkhairi. Ka sani cewa za ka mutu, za ka koma ga Allah. Wannan bawan Allah ya duba ya ga wannan ba haƙƙin shi ba ne. Idan ya ci, to Allah ba zai bar shi ba. Zai biya a inda ba ya da shi, a inda kowa yake buƙatar ya samu, a inda babu mai jin ƙan wani, babu mai tausayin wani. Duk wani abu da mutum ya san yana bin ka, ƙoƙarin shi a wannan lokacin ka ba shi domin ya ƙara ko ya tsallake ya wuce. Don haka wannan mutumi Allah ya saka ma da alheri, Allah kuma ya ci gaba da kawo mana irin masu zuciya irin na wannan mutumin. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Abdul Celebrity. Assalamu alaikum.